Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 39.
Ganin yana shirin kauce hanya, sai ta shammace shi ta tura shi baya ta miƙe, ko kafin ya kamo ta ta kai bakin ƙofa. Ta ɗaga masa hannu sannan ta buɗe ta fice. Shi kuma ya lafi a jikin kushin yana hango fuskar ta sanda ta zo bikin aurensa. Ya murmusa yana kallon jikinsa da ya ɓaci da jini, sai ya miƙe da hanzari ya fito daidai lokacin Dr. Laila ta fito ita ma. Kafin ya ce komai ta ce ka tafi ka huta, kaga kayanka sun ɓaci. Yanzu haka wata baƙuwa daga masarauta ta iso mai suna Ummul Bait, za ta zauna da ita. Wai ta ga tahowar mu ne ta biyo bayan mu. Jinjina kai yana faɗin to ya jikin nata? Alhamdulillah, ta samu bacci. Da ta farka komai zai yi normal. Amma sai haƙuri, ko rasa bebin da ke cikinta. Allah ya sa a juya mahaifa da wani. Amin Dr. L, thank you very much. Ba komai, yi wa kai ne ai. Daga haka ta wuce ofis ɗin Dr. Nira don ta ɗauko abin da take buƙata, wanda ke ofis ɗin. Shi kuma Sadauki ya juya cikin sassarfa ya shige ɗakin. Sai ya yi ido biyu da Ummul Bait zaune a gaban Nira fuska cike da damuwa. Ka tafi ka canza kaya my flower. Idan dakta ta farka ba za ta ji daɗin ganin ka cikin ƙazanta ba. Motsa kai sannan iso ya sumbaci goshin Nira, ya da ya sumbaci Ummul Bait. Kana ya juya ya fice ba tare da ya jiyo ba. Mai mun gaya adali ne. Dalilin da yasa kenan zan zauna a nan har ta farka, ta so magani na, domin ta gane magana Abba gaskiya ce, cewa kishiya ‘yar uwa ce. Ko Allah zai sa abin da ke damun zuciyarta ya narke kamar yadda nawa yayi, mu fuskanci juna cikin aminci, har mu gina rayuwa irin wanda Yarima Ali zai yi alfahari da mu. Ta faɗi tana sarki yatsunta a cikin na Nira tare da ci gaba da kiran sunan Allah. A haka bacci ya so kawo mata ziyara. Ta kwantar da fuskarta a tafin hannun Nira cike da tausayin halin da take ciki, domin ganin ta ya tuno mata da sadda ta rasa nata gudan jinin da irin damuwa da ta shiga. Duk da yana buƙatar hutawa, amma yana yin wanka ya canza kaya, ya ɗauki makullin mota ya dawo mun gaya clinic, inda ya ga yadda Ummul ta nuna damuwa da lamarin Nira, sai ya sake jin ƙaunarta na ƙara dukan ruhinsa. Ya koma ɗaya gefen Niran ya zauna a kujerar roba, ya tsira musu idanu yana mai addu'ar samun sanyin zuciya ga Nira. Idan ta farka ta amshi Ummul da hannu biyu, su haɗe kansu, su zame masa inuwa alkhairi mai kare dukkanin matsalolin da zaman kishi ke haifarwa. Yana nan zaune gajiyar da ke jikinsa ta sako masa, sai ya kwanta da kansa akan gadon saitin fuskar Ummul, ya limshe ido, ba jimawa bacci ya ɗauke shi. Sanyin asuba ne ya ratsa jikin Ummul, ta farka tana zare hannunta a na Nira. Sai ta yi arba da fuskar Sadauki, ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta gyara zama tana ƙare masa kallo, wanda bata taɓa yi masa irinsa ba. Kiran sallar farko da ya ratsa kunnenta ya sa ta zabura, ta miƙe tsaye, sai ta ji an riƙo hannunta. Ta kalla hannun Nira da take riƙe da shi, ta koma ta zauna. Sai ta ji muryarta tana faɗin ina mami. Bata san baki da lafiya ba. Kewa ya faɗa miki? Zuciyata, inda ta sanar min mai mun ga yana cikin damuwa. Ashe matarsa ce ba lafiya. Lamshe idanu Nira tai sannan ta saki hannunta. Ya jikin? Ummul ta tambaya a hankali. Alhamdulillah. To Allah ya ƙara lafiya. Amin. Na gode da kulawa. Ba komi Dr. N. Daga nan ta wuce toilet. Nira ta bi ta da idanu tana jin tsanar da ta yi mata tana raguwa, duk a dalilin buɗe ido ta ta ganta kusa da ita, cikin bata kulawa irin wanda ɗan uwa ke yi wa ɗan uwa. Motsin fitowar ta ya farkar da Sadauki, wanda dama ta buga ƙofa ne da ƙarfi don ya tashi. Ya ɗan motsa sannan ya koma ya toshe kunnuwansa. Gana haka sai ta iso ta dubi Nira wacce ta tsira masa ido. Ruwan yatsunta ta yarfa masa wanda ya tartsi zuwa fuskar Nira. Sai ka saki ajiyar zuciya lokaci guda. Sadauki ya miƙe tsaye da sauri. Nira ta koma kwance ba shiri. Tafi Ummul tai tana faɗin masoya, har a gadon jinya ma ba a saurara ba? To liman a tafi a bada sallah. Ke kan kwanta zaki ki huta, ni kuma in gabatar da bauta mafi daɗi da sanya nutsuwar ruhi. In roƙa miki ƙarin afuwa a wurin Allah mai bada lafiya cikin gaggawa. Shiru babu wanda ya furta kalma, sai ta kalli Nira ta kalle mata ido ɗaya. Ta ce ko mijinki ya soma abun mata ne da ke sa su fashin sallah. Murmushi ya kubce mata, ta kau da fuska tana yi yayin da Sadauki ya matso ya mata rankwashi. Ta ko saka ihu. Nira ta zabar za ta sako, ta yi hanzarin riƙe ta tana faɗin bar shi, borin kunya yake yi. Na riga shi tashi, Alhalin shine zai tashe ni a matsayinsa na jarumin basarake, mijin gimbiyoyi biyu masu yi masa son da ba sa yi wa kansu. No Ummul, ki gyara wannan kalmar taki, dan ni kan ina son kaina sama da tsohon can. Ware ido tai tana kallon Sadauki cikin faɗin, dama kai tsoho ne yallaɓai. Ya girgiza kai sannan ya nufi ƙofa, yana mai cika da mamakin sauyin Nera na sakewa da Ummul lokaci ɗaya. Kin kore shi ko Dr. N? A'a fa, ya dai nuna miki shi ɗin namiji ne ba mai jinin al'ada ba. Murmushi tai ta kamo hannun Nera suka tsira a juna ido, kowa da karatun da ruhinsa ke sanar da shi akan ɗan uwansa. Tsawon wani lokaci suna kallon juna, sannan Ummul ta katse shirin da faɗin, ki ɗauke ni ‘yar uwa kamar yadda Abba ya faɗa. Ni kuma zan baki mamaki, saboda zan nuna miki ƙauna game da kyautar so irin wanda na ba ‘yar uwata ta jini Lima, wacce ta tafi ta bani da kewa, duk da tarin rashin jituwanmu. Ummul, ni Munira kike so ki ba ƙauna irin ta jini ɗaya? Eh, dan ya wuce abun mamaki, domin ina buƙatar kwanciyar hankalin mijinmu sama da dukkanin nutsuwata. Na tabbata daga lokacin da muka yi musayar ƙauna zuwa kamar dangin juna, to ruwa da iska ba mai raba tsakaninmu, kuma hakan zai taimaka mu samar da fahimta a tsakaninmu, wanda zai ba Sarki Ali dama gudanar da mulkinsa cikin kwanciyar hankali da jama'arsa za su yi ta yaba masa, tare da binsa da addu'ar alkhairi. Na amince, Nera ta faɗi kai tsaye domin ta gamsu da tsinkayen Ummul 100%. Da sauri Ummul ta saki hannunta ta koma kan sallaya ta yi sujjada. Gyara zama Nera ta tana kallon ta cike da burgewa, gami da hango nan gaba kaɗan idan ta ƙara samun ilimin addini, riƙonta da shi zai bayyana ga kowa. Ummul baki da laifin komai, haka shi ma yaya, bai yi laifi ba, dama haka Allah ya tsara, sai mun zauna ƙarƙashin ikonsa mu biyu. Ta faɗi ƙasa-ƙasa tana aminta da bata goyon baya, domin su samu Sadauki nutsuwa da alkhairinsa zai kewaye al'umma. Shigowar Dr. Laila ya sa ta ɗauke ido daga kallon Ummul, wacce take gabatar da sallar nafila kafin ta tada sallah asuba. Hey, Mrs. Sadauki, ya jikin? Alhamdulillah, Dr. L. Masha Allah. Sai dai ciwon maran da saura kaɗan. Dukan kafaɗarta Dr. L tai tana faɗin, kin fi kowa sanin wannan dole ne, amma kina shan magani zaki neme shi ki rasa. Haka ne, thank you. Ba komai, sai dai in ce ki tabbatar da mahaifa ta juya da wani tsiron, tunda wannan kin sa wasa ya ɓare. Murmushi ta yi kaɗan tana kallon Ummul da ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Dr. N, wace ce wannan yarinyar mai hankali da sanin ya kamata? Me tai da kika ga hakan daga ganinta na farko? Jiya mun haɗu kina bacci, wallahi ta burge ni ainan. Dan ina tare da ke cike da gajiya ta shigo ta gaida ni cikin girmamawa, sannan ta ce wai za ta zauna da ke, ni in tafi in huta. Kuma in faɗa yallaɓai Sadauki shi ma ya je ya huta. Allah abin da ta yi ya bani sha'awa. Ga ta dai baƙuwa, amma ta san me take yi. Ba baƙuwa ba ce, matar yaya Rima ce. A razana da Laila ta zauna akan kujera, bakinta na rawa take furta, yaushe auren ban sani ba. Me na ruɗewa to? Ba na son wasa Munira. To ai shi kenan, idan ya shigo ki tambaye shi, ko ki je yanzu ki tambaye ta, na tabbatar za ta sanar miki da cewa ita ɗin matarsa ce ta sunna, domin ba ta da ɓoye-ɓoye. Ta faɗi tana murmushi wanda tana yin sa ne don gujewa yawan tambayoyin Dr. Laila. Amma duk da haka bata tsira ba, da riƙo hannunta tai tana faɗin, please sanar min gaskiya. Me ya faru? Dan jininki ya hau, kuma damuwa ce ta haifar miki da yin miscarriage. Na ɓoye miki haka ne don bana son ki sake shiga damuwa har jininki ya ƙara hawa. Amma tun da na ji wannan bayanin na tabbata shine sila afkuwar komi. To tun da kin gano haka, yanzu wace shawara zaki bani a matsayinki na aminiyata kuma babban likita? Dr. Laila ta yi shiru, imani na ƙara shigarta. Don ko a mafarki bata taɓa kawo Sadauki zai ƙara aure a cikin lokacin nan ba. Duk da dama bata yarda cewa ba zai ƙara auren ba, duba da matsayin da yake kai na sarki. Ba na shawara mai kyau ƙawata, wadda kika san za ta amfane ni kuma ta amfani ‘yar uwar zamata. Ok, zan ku sanar da ke kwatankwacin wadda mamana ta sanar min, amma ba yanzu ba, tunda kina halin jinya. Insha Allahu kafin ki koma sashenki, zan kawo miki ziyara ta musamman ranar hutun ƙarshen mako. To Allah ya baki iko. Amin. Mun waye gari lafiya doctors, Ummul ta faɗi sanda ta iso gabansa har da ɗan risina. Kallon juna suka yi da amsa da lafiya ƙalau. Jinjina kai tai, ta kai hannu wuyan Nera tana faɗin zazzaɓin ya sauka, don jiya na ji jikinki da zafi. Bata ce komai ba sai murmusa da tai, sannan ta ɗora hannunta akan nata tana shafa. Sanu da ƙoƙari baiwa Allah.
Da Laila ta faɗi cikin sanyin jiki. Yauwa, sannan mu Dr. Laila. Idanu waje suka kalle ta, sai ta murmusa, sannan ta nufa hanyar fita tana faɗin, "Gimbiya Nira, yanzu mijinki zai shigo ya gyara miki jiki. Don haka Dr. Laila, kada ki wahalar da kanki wurin yi mata." Sai da suka ji kulle ƙofar ta sannan suka kalli juna, suka sauke numfashi a tare. Dr. N, yarinyar can abokiyar zama ce ta gari, a yadda dai na karance ta yanzu. Dan bana jin munafunci zai samu muhalli a zuciyarta. To Allah ya sa haka. Ta faɗi tana koma ta kwanta. Ayyukan tana rufe ido ta ji an turo ƙofa. Ko ba ta ɗago ba ta san Sadauki ne, don ta ga da Laila ta miƙe da sauri. Tana jin suna gaisa kafin ta fice, shi kuma iso daidai fuskar ta ya tsaya. Haka kawai ta ji kunya kallon idanunsa. Shi kan sai murmushi yake dokawa, a ƙarshe ya haye kan gadon ya zauna, yana wasa da yatsun hannunta, wanda ya sanya ta buɗe ido. Ya hura mata iska bakinsa ta mai da idanun ta kulle. How are you feeling now? Alhamdulillah. That is good. Daga nan shiru ya ratsa ɗakin. Afuwan yaya, ta faɗi idanunta a rantse. For what? Na yin wasa da rayuwar gudan jininmu. Domin da ban ɗaga hankalina ba, wataƙila da ina cikin lafiya da bebinmu. Kar ki sake faɗin wannan magana. Don komai yana tafiya ne bisa tsarin Ubangiji. Dama can ba mai rayuwa ba ne. Sai mu yi addu'a samun wani da kin samu tsarki, wataƙila ma a cikin satin nan. A cikin Ummul Bait ba? A cikin ku baki ɗaya, saboda ina jin tagwaye za ku riƙa min, domin ba zan ɗaga kowace ƙafa ba. Baje koli na zan yi na sarrafa ku san rai. Kai dai ban ga lokacin da zaka gane irin waɗannan maganganun sun wuce fita a bakinka ba. Dariya yana shafo ƙirjinta, ta kai wa hannunsa duka. Sai ya ɗago ta ya zauna da ita. Kafin ta yi magana ya sunkuce ta zuwa toilet yana faɗin, "Wankan biki zan miki mai lasisi." Ba da san lokacin da dariya ta kubce mata ba. Ya dakata a bakin ƙofar bayan ya kai wa tsinin hancin ta cizo. Ta ware ido, sai ya ɗora bakinsa a kan nata, yana tsare ta da idanu. Ta yi murmushi, a hakan ya samu damar sa harshensa a cikin bakinta. Sun samu lokaci a tsayin suna sumbata juna. Motsin taɓa ƙofar shigowa ya sa Sadauki shige bayan. A yakan Nira ta yi saurin manna harshensa cizo. Ya bi ta da wani irin kallo. Na bar wa Ummul Bait aikin lada. Don haka ka san yadda za ka keɓe da ita yau. Don ni sashin mami na zan koma sai na gama warkewa sannan zan dawo. Wannan jaraba taka ta koma gurin baiwar Allah matar sirri irin tafiyar sirri. Bai kula ta ba, dole yana da abin faɗa saboda ya tsokano kansa. Dariya tai, shi ko ya matse ta da ƙarfi, ta sa ihu. A daidai lokacin kuma aka ƙwanƙwasa ƙofar bayan. Ya janye jikinsa yana tambayar waye. Sai jin muryar mamiye tana faɗin, "Ka fito ka bani wuri, ba na son shiririta." Haye tana rufe baki yayo waje, yana jin dariyar da Nira take, wanda ya faranta ransa, dan alamu ya nuna komai ya wuce kenan a ranta. Ya risina ya gaida mami, maimakon ta amsa sai cewa tai, "Babana, ka kama kanka tun kafin na saba maka. Wai ka manta da kai sarki ne? Ka manta da kai ke sawa a yi, ba wai kai da kanka ba? Kake ta wannan rawa kai haka?" Zan gyara mamina. Tsaki ta ja mara sauti, ta nufi toilet ɗin a fusace. Ya fito kwarido ya samu kuyangi cike da ɗakin. Suna ganinsa suka zube suna miƙo gaisuwa tare da masa jajen rashin da suka yi. Hannu ya ɗaga masa ya fice daga clinic ɗin. Yana mai cike da son saka Ummul Bait a idanu. Da haka kai tsaye sashen mamin ya nufa. Sai da ya sa kai a falon, sannan ya tuna da umarnin mai martaba na aika a taho da Sa'ar da Mamadu. Da hanzari ya dawo da baya ya doka Imam kira. Bugu ɗaya ya ɗauka, ya faɗa masa abin da yake muradi. Ya tabbatar masa da yanzu ya shirya matafiya. Ya yi masa godiya ba tare da ya sanar da shi rashin lafiyar Nira ba, domin haka ne ya ji bakinsa ya yi nauyin ambata masa. Falon ya shiga da sallama, hadiman da suka rage suka gaida shi tare da barin wurin a hanzarce, yanda yake jiyo motsi ya nufa, wato kicin. A ya ya same ta a gaban gas. Ya rungume hannayensa yana kallon yadda take motsa abin da take a tukunya, ga dukkan alamu bata san da tsayuwarsa ba. Sai dai ga mamakinsa sai da ya samu kamar mintoci 2 a tsaye, sai ya ji muryarta tana cewa, "Barka da shigowa mai mungai." Ware idanu ya ta ci gaba da aikinta ba tare da ta jiyo ta kalle shi ba. Ni na sanarwa mami ciwon gimbiya Nira. Ban zaci haka za ta ruɗe ba, da ban bari ta ji daga bakina ba. Dan Allah ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai. Ta sake faɗi cikin rawan murya, sannan ta kashe gas ɗin da take aikin, ta fuskance shi cike da damuwa. Ta kowa ya janyo ta jikinsa ya matse a ƙirjinsa. A tare suka sauke numfashi, Ya kai bakinsa cikin kunnen ta ce, kada ki damu, abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu ki kunna mana gas na taya ki girkin. Janye jikinta tai tana faɗin, na kammala, baka ga kayan a dining ba? Ban kula ba, saboda ke kawai nake muradin na sa a idanuna. Godiya nake, amma wannan farfesun kayan ciki ne na yi wa kaina, shi ma ya nuna, juyewa zan yi. Ummul, wai ke da wa kike aikin nan? Yar dariya ta yi ba tare da ta amsa ba. Wato ba za ki daina gayyato jinni cikin lamuranki ba ko? Su ne suka ƙi rabuwa da ni, amma ka yadda da ni, ban taɓa neman su ba tun daga sanda na amshi musulunci. Juya ya fice sai ta rufa masa baya, amma kafin ta ci masa har ya fice. Sai ta dawo ta juye farfesun, sannan ta ɗebi kayan da ta dafa daidai cikinsa, ta jera a madaidaicin basket, ta sa hijabi dogo har ƙasa, duda a ɗakin Laila ta samu. Ta nufi sashensa, inda akan hanya ta haɗu da Imam. Suka gaisa, ya dube ta cike da raha yana faɗin, amaryar mai mun gaya ta sha ƙamshi. Ga ta ba ta laifi ko da ta kashe magajin sarki ne. Sai kalmomin suka doki ƙirjinta, ta gintse fuska tana yin gaba. Kasake yana kallon ta ta shige gate ɗin sashen Sadauki. Sannan ya taɓe baki yana faɗin, to me na ɓata rai kuma? Oh, na manta fulanin daji ba kai ne da su ba. In haka ne kenan har da iyayen iyayenka, tunda mun gaima daga daji suka soma. Ya yi murmushi yana faɗin, dara ta ci gida kenan. Afuwan Halimatu Sadiya. Ya faɗi yana shafo fuskarsa tare da ya da kyawun fuskar ta sanda ta tsare gira. Da tunanin kalaman Imam ta isa bakin ƙofar falon. Ta tura ta je ta a buɗe sai ta sa kai. Suka haɗa ido, ya yi murmushi kaɗan yana cije gefen leɓensa. Ta iso tana kallon cikin idanunsa, wanda ya ɗan razana ya miƙe yana faɗin, me kika ga nayi ko aka kai miki gulman na aikata da kike min irin wannan kallon? Ba ko ɗaya, amma dai na hango me? Ta yi dariya kaɗan, ta nufi dining ɗin tana faɗin, wai me yasa ka koma matsoraci ne yanzu jarumin maza? Ya haɗe gira yana faɗin, ni da ke waye matsoraci yanzu? Juya kai tai ba tare da ta amsa ba. Ya iso ya rufe ta da faffaɗan ƙirjinsa. Ta nemi zillewa ya fusgo ta ta faɗo ƙirjinsa. Ya tsira bakinta idanu da ke ɗauke da pink lip kamar ta saka masa jan baki. Turo masa bakin tai, ya ko cafke da sauri. Sai da ta bari ya saki jiki sai ta zille. Ya yi saurin dafa kujera yana mai da numfashi. Ya jima a haka kafin ya ɗago. Tana zaune a gefensa tana cin farfesun hankalinta kwance. Dan tsare gira yayi. Ta rausaya da kai tana faɗin, a dai tana ni marainiya ce wacce ta samu sabbin iyaye daren jiya. Dan murmushi ya sannan ya ja kujera ya zauna ya soma cin abincin da ta zuba masa. Ba wanda ya sake magana har sai da suka kammala, inda Sadauki ya cinye komai da ta kawo masa. Yayin da ita ma ta cinye nata, suka kalli juna suna sakarwa juna murmushi. Ya kaɗa harshe yana jinsa cikin wani irin nishaɗi na daban. Ya ce mai mun ga yana buƙatar matarsa Halimatu Sadiya. Shin za ta kore masa kishin da yake ciki ko ya nemi ɗauki wurin hadimai ya aikata abin da ba shi da ra'ayi? Ni taka ce Aliyu. Ta faɗa hakan tana motsa yatsunta inda suka ba da sauti mai ƙara wanda ya taimaka wurin sa Sadauki shagala da kallanta. Kada ka sake tunanin yin sadaka bayan ga na ga Dr. N. Ni ma na tsani jin kalmar kamar yadda Gimbiya ni da ta taɓa faɗa maka. Sai dai ba zan hana ka ƙara auren wasu matan ba, mu cika mu huɗu kamar yadda addinin gaskiya ya amince idan har maza za su iya yin adalci a tsakanin matayen. Saboda kana cikin jerin mazan da ya kamata su tara mata. Ya taso zuwa inda take zaune ya ɗaga ta cak ya nufi sama da ita, ya dire ta a gefen gado sannan ya ja baya yana kallonta. Sai ta miƙe ta cire doguwar riga a tamfa da take sanye da ita, wadda tun a falo ta cire hijabin. Ta koma daga ita sai pant da bura. Ta zauna inda ta tashi tana faɗin, a tana da cewar har yanzu ban girma ba. Kada a yi min aikin sadaukantaka, a ƙara mami aikin kula da majinyata biyu. Mutum ya dawo shi kaɗai ya ta bin bango kamar ƙadangare. Murmushi kawai yake yana jin babu wanda ya kai shi dacen mata na gari. Ganin kallon ba zai ƙare ba sai ta haye gadon ta shiga cikin bargo tana danne tsoron da ya cika mata zuciya. Wundan ya kulle ya sauke labulayen sannan ya kashe fitilu sai ɗakin ya ba da duhu. Da sanda ya hawo gadon ya shige bargon. Ya rungume ta yana ja musu bargon ya kai bakinsa kunnenta yana hura mata iska. Domin sa ya sauka a cikin bargonta. Ba jima bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Ya zare jikinsa a hankali ya shiga toilet ya fito ya shirya a gaggauce don yana son ya zauna a fada. Ya sunkuya sumbaci goshinta da leɓanta kana ya fice yana waiwayenta cike da ƙauna. Sai da Ummul ta samu kusan awa 5 tana bacci sannan ta farka bakinta ɗauke da salati.
Ta zuro ƙafafunta ƙasa tana tariyo abin da ya wakana tsakaninsu da Sadauki. Dan ya matsa fuska tai tana mai furta, "Sadauki Alho. Anya ba zan bi layin Gimbiya Nira ba kuwa?" Wato haka yake so, ku taru ku zama ragwaye, alhalin ku ce ba ku yarda ne sadaka ba. Ai kuwa dole mu jajirce, tunda mun ki aminta da kwarkwara. Ta faɗi a hankali tana mai miƙewa, sai kuma ta koma da sauri ba shiri ta zauna tana yin ɗan ƙara. Wayyo Allah, ta furta kamar za ta yi kuka. Motsi ta ji a bayi sai ta saurara ta ga wanda zai fito, amma shiru ba kowa. Ta yi murmushi tana faɗin, "Oni Halimatu Sadiya, ni dai na tabbata dangin jinu, tunda duk inda na sauka sai na wurin sun maida ni sarauniyarsu. Gashi Sadauki Ali baya buƙata haka. Mu muna nan wurin ne tun kafin Sarki Ali Malle ya maida wurin maraya, kuma muna taimaka 'yan masarautar ba tare da sun sani ba, don ba ma tare da azzalumai." Ta ji wata murya can nesa na faɗi. Ta jinjina kai sannan ta miƙe cikin cije leɓe, ta shiga bayin inda ta samu ruwan zafi na fitar da tururi. Ta sirka yadda za ta iya shiga, ta zauna tana jin ƙaunar Sadauki na ƙaruwa a zuciyarta. Ta jima a cikin bayin sannan ta fito ɗaure da tawul. Ta yi ido biyu da Sadauki zaune a cikin shigar sarauta da har da rawani. Tsayawa tai tana kallon shi cikin murmushi. Ya tako zuwa gabanta ya kama hannunta yana faɗin, "Sannu da tashi. Ya ke Ummul Bait. Ina fada amma hankalina yana kanki. Na taho ne don in taimaka miki, sai kuma na samu jaruman matar tawa ta yi wa kanta komai. Ka manta da mai yaƙi da rundunar aljanu kake tare? Idan na tsaya jiran taimakawarka, ai ban ci sunan jaruma matar jarumi ba." Kunnenta ya ja, ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Kayi kyau da shigan nan mai martaba na birnin Mungaye. Na gode, my sweet berry. Ni ina aka kai fulawa? Tana nan killace a nan wurin." Ya faɗi yana saka hannu a cikin towel ɗinta. Ta riƙe hannunsa gam, ya kalli fuskarta, sai ta kau da kai tana faɗin, "Ciwo suke yallaɓai." Na dai ga gazawarki. A'a fa yallaɓai, idan ka faɗa haka kayi sa rai. Dan ɗazu ko tari na baka ji ba, alhalin ina jin matsanancin ciwo. Eh, kin yi jarumtar da ta kasa ɓoyuwa. Shin meye sirrin? Kai ne sirrin da ka kasa bari na sai da ka je geji. Dariya yi har ta ware ido tana kallonsa. Ya dakata yana shafo fuskarta. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Na gode sosai Ummul. Na yaba miki. Allah ya sa na yi dashe mai tarin albarka." Amin, ta amsa a zuci. Ya matsa gefen cikinta, ta kalle shi a maraice. Sai ya girgiza kai yana faɗin, "Shirya ki fito, ga abinci na an kawo mana." A hanzarce ta furta, "Hadda ni?" Eh. Ya Allah, shin wa ya sanar ina nan sashen? Ni. Me yasa ka min haka? Fuska a kwaɓa ta tambaya, idanunta na cikowa da ruwa. Relax my berry. Ba abin da kike tunani na fallasa ba. Ai ni ina da kunya. Ko ma ba haka ba sirri ne, bai dace ana bayyanar da shi ba. Kuma a matsayin da nake kai, zub da mutunci ne na buɗe baki ina magana irin wannan. Kawai dai kafin na iso nan, na shiga gurin Ammi ne. Sai ni da take tambaya ta ina kike. Tana ta dakon saki a idanu tun safe. Na ce mata kina barci a sashinta. Shi ne Ammin ta sa aka kawo miki abinci wanda ta haɗa da kanta. Wace Ammi kuma? Mahaifiyar Dr. Nira. Kin san ƙanwar mami ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Haka ne, na tuna. Ya ware ido cike da mamaki. Da jinjina masa kai tana faɗin, "A baya babu abin da ban sani ba naka. Musamman motsin Nira, wacce ke dakon sanka, kai kuma kana kau da kai. A ƙarshe da ka hango za ka rasa ta, ka ba da kai bori ya hau. Ko ba haka ba ne?" Ya nuna ta da yatsa, sai ta riƙe yatsan tana faɗin, "Bari in shirya, kai kuma ka koma fada, tunda na tashi cikin ƙoshin lafiya." Kin tabbata lafiya ta wadace ki zuwa yanzu? Sosai kuwa. Ok, bari mu ƙara don in tabbatar ba cika baki kike ba. Oh yallaɓai, wai kai sai kaga gazawa ta? To I'm ready in baka dukkanin kula da kake buƙata. Da fatan zaka iya kaiwa matakin ba tare da ka sare ba. Hancinta ya ja, ta saki ‘yar siririyar dariya. Ya janyo hannunta ya matse yana faɗin, "Gaskiya ne. A yanzu ba zan iya kaiwa matakin ba. Amma an jima da daddare ki sake zuwa nan ki ga abin mamaki." Me yayi zafi? Allah ya baka haƙuri. Wata yarinya ta kare dai. Eh na ji, dama ai kai ne sama da mu a komai. Sai ni Sadauki boss. Haka zancen yake yallaɓai, mai bulaliyar hukunci. Ya matse yatsunta yana wani jijjiga kai cikin fariya ɗin nan. Ta janye hannun da sauri tana faɗin, "Bari in shirya in tafi, kada ka sake zaunar da ni. ‘Yar uwata Nira ta yi tunanin wani abin daban." Bai ce komai ba, ya fice. Ya dawo riƙe da kaya kala biyu, zani da riga da riga da siket. Ta kalle shi ta girgiza kai. Ban iya saka su ba.
Ni in ka matsa ma sai na saka su, zan kasa tafiya ne. Ka bari na mai da kayana, idan na koma sashen mami zan canza, dan na ji tana magana a kawo min kaya. Har na sanar da ita dogayen riguna da wando da riga nake so. Lallai masarautar Mungaye sun cika masu karamci. Ga dai Lina ta zama 'yar gida, an karɓe ta da hannu bibbiyu. Wani abu sai gidan sarauta. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.